CPAT Abdullahi ya ƙara da cewa kama mutanen biyu ya biyo bayan wani sumame da aka gudanar da 'yan sa kai da kuma jami'an 'yan sanda a wata rigar Fulani da ke Dangoli a ƙaramar hukumar Kyawa. Ya ce waɗanda aka kama sun haɗar da Bello Usman mai shekaru 20 da Musa Babangida mai shekaru 18, wanda aka same su da makamai da dama da suka haɗar da bindiga ƙirar AK-47 guda biyu da harsashi guda 68 da wayoyin salula guda takwas, wanda suka ce bindigogin mallakar wani mutum ce, Alhaji Ma'azu.
Mun sami bayanai na sirri masu ma'ana, mun kai farmaki a wata rigar Fulani inda muka kama mutum biyu, sannan muka samu bindigogi AK-47 guda biyu da alburusai guda kusan 70, ko 68, da wayar handset da sauran kayayyaki na laifi. Cikin ikon muna bincike, mun sami labari cewar hukumance mun tabbatar cewar wannan bindigogi da su aka amfani cikin kashe wannan bayan Allah.
Kwamishinan 'yan sandan ya kara da cewa rundunar ta samu nasarar kama wasu matasa biyu da ake zargin su da haurawa gidan wani mutum a ƙauyen Cori da ke ƙaramar hukumar Ringim ɗauke da adduna, suka yi masa fashin buhun barkono guda biyar, daga bisani kuma suka yi wa matarsa fyaɗe. Ya kuma kara da cewa an kama wani ɓarawon wayar salula da wani matashi da ake zargin sa da fasa shagon ɗinki ya saci kayan mutane na ɗinkin sallah.
Mun kama ainihin masu laifi na satar waya a ainihin Maigatari, sun je suna satar waya na KEDCO. Muka samu labari suna loda a mota. Allah ya ba mu sa so mun kama su, kuma sun amsa laifinsu, za a kai su kotu. Haka mun sake samun nasarar kama barayi, yan fashi da makami da kuma masu fyaɗe a bila adadin, suna nan cikin ainihin CID, ana na ana bincikensu, kuma da zarar mun gama za mu kai su kotu. Sannan muna godiya ga babban sufetin jana da 'yan sanda da irin goyon baya da kuma gudunmawa da kayan aiki da yake bayarwa, wanda ba da su ba da ba za mu samu nasara ba.
Wasu daga cikin matasan da ake zargi da hannu wajen aikata fashi da makamin da ake zargi an aikata a Birnin Kudu, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane biyu, sun musanta zargin da ake musu, wanda suka ce ba su da alaka da bindigogin da ake zargi.
Ni makiyayi ne, kiwo nake yi. A ni ba wuri na aka same ta ba. A gu wani ya gudu. Gidan shi aka je aka zazzaga kayan shi aka gana. A ko ɗaya ba a samu ko ɗaya komi ba a samu. Kiwo ni.
Ba na ba ne, ba ni ajiya ba. Na mai gida wannan ne, ba same da komi ba, maƙwabtaka.
To amma
a gidansa aka samu su. Ban san ma da su hai lokacin da aka zo. Lokacin da suka zo da safe ina kwance a daɗo na kawai suka zo, ina tashi hai na gansu. To shine kawai ya abu.
Inda za a iya tunawa dai, a farkon makon nan ne wasu mutane da ake zargin an fashi da makami ne suka harbe wasu mutane.